Muna ƙara gode ma Allah mai girma ɗaukaka da ya ba mu wannan damar, wanda sallar ƙaramar sallah ba mu samu haka ba. To Allah ya ƙara buɗa mana ƙofofin bauta masa cikin sauƙi. Yankan layya yana farawa ne bayan an sallame sallar Idi har ya zuwa faɗuwar rana ta ranar 13 ga watan Zulhajji. Kuma gaskiyar lamari ba bambanci kuma ba lokaci. Daga yanzu mutum zai yana lokacin yankan layya in ya samu an jima, in ma ya samu gobe, har ya zuwa ranar 13. Wace ce ranar 13? Litinin. Yau 10 ga wata, to 11 Asabar, Lahadi 12, Litinin 13, to sai rana ta faɗi sannan layya ta wuce. Da haka kowa ya ƙoƙari ya yi layya, Allah ya ba da ikon yi. Matafiyi zai yi layya kamar yadda wanda yake zaune a gida yake layya. Idan kana nan Abuja ka makale amma kana da kuɗin layya, ka je ka sai rago kawai kai layya. Yi kawai shikenan. Ƙwarai, ila ba Kano ne ya zo cirani ya makale. Hal fahimtum? Ayi haƙuri dai. Yawwa. Almuhimmu dai shine ana matafi yana yin layya. Yawwa. Sannan mutum zai yanke layyar da kansa, ko mace ko namiji suna iya yanke layyar da kansu idan suna iyawa. Anas ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce Annabi ya yi layya da rago biyu masu kwalli, na gan shi ya ɗora ƙafarsa a kan wuyansu, ya yanke su da hannunsa, ya yi kabbara, ya ce Allahu akbar, ya kuma ce bismillahi. Shikenan, ba wani karatun layya in banda niyya kawai za kai ka ce wannan layya kawai layya ce kake yankewa aka kake yi da zuciyarka, shikenan ya isa. Layyar ainihin matafiyi, Aisha tana Mina sai aka zo mata naman saniya. Ta ce menene? Aka ce Annabi ne ya yi layyawa iyalinsa da saniya. Kaga yanzu matafiyi iyakar tafiya ta ƙarshe ai Maka ko? Don haka matafiyi zai iya yin layya. Kabarbari ranar Idi. Kabarbari suna fara tun daga farkon watan Zulhajji har ya zuwa ƙarshen kwana na 13, wato ran Litinin mai zuwa kenan insha Allah. Da rana ta faɗi, to lokacin ibada kabarbari na wannan wata sun ƙare, kamar da ya tabbata a wajen sunna, a wajen sallah. Abu na ƙarshe shine kira ga ainihin shugabanni da hukumomi da manya-manyan waɗanda Allah ya hore ma abun hannu, Allah ya ƙara mana albarka da hu baki ɗaya, su taimaka ma gajiyayyu a cikin wannan yini mai girma da sauran yinunnukan nan guda uku da attahi. A cikin Sahihul Bukhari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Buhari ma sai da ya ɗaura babe tukuna, ya ce babin raba layya, raba ragunan layya ga gwamnati tsakanin mutane. Wato ministan Abuja sai ya sai rago adadin musulmin Abuja ko adadin waɗanda suke talakawan Abuja, ko da rago miliyan 2 misali. Kwarai kuwa, a rarraba sosai, haka Annabi Muhammadu ya yi. In ya yi haka ya yi sunna, kuma zai ga soyayyar da al'umma za su yi mashi makamanciyar soyayyar da sahabbai suke wa Annabi Muhammadu. Mafi yawa shugabanni suna jama kansu baƙin jini ne ga mutane. Taimaka mana tun da kana ƙoli. Shugaban ƙasa ya sai ko da rago miliyan 100. Kwarai kuwa, miliyan 100. To ai mun kai miliyan 200 ko? Ya ma fi ai. Talakawa dai na san miliyan 100 insha Allah kowa zai yi lai Allah da. Wa'anda kuma sauran ba su abin da shikenan. To zai ga soyayya wadda al'umma za su yi mashi makamanciyar soyayya da sahabbai suka wa Annabi Muhammadu. Uquba ya ce sai a hadisin Uquba ne ya ce aka raba layya, aka raba layya, sai raguna suka ƙare, ba abin da ya rage sai ɗan rago ko ƴar tunkiya mai wata 6. Na ce to manzan Allah kuma dama an ce tunkiya da akuya sai sun shekara. To wannan wata 6 dai Annabi ya ce je ka yi layya da ita. Sauran rabo, sauran ragowar rabo ita ce ta rage ga Uquba. Shine kawai sai aka Annabi ya ce kawai mai afuro ya ce je ya layya da ita. Yanzu me yake nunawa? Gwamnati da masu hali suna taimaka ma waɗanda ba su da hali a wannan ranaku masu albarka. Da haka muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga ministan Abuja, Muna kira ga gwamnoninmu musulmai hadda na ƙasashen Yarbawa da Inyamurai idan akwai musulmai, da shugabanni da sanatoci da 'yan majalisu na jihohi da na federal, da ciyamomi da kansiloli da masu kula da 'yan kasuwa, su yi don Allah. Muna kira kuma ga gwamnan jihar Borno, wanda shine ɗan gaban goshinmu a yanzu. Ubangiji Allah ya sanya mashi albarka. Muna kira ga waɗannan taron maɗaukakan mutane da Allah ya ba ku ɗaukaka a wannan zamani, da ku gwada halaye na manzan Allah game da irin wannan rana ta yau. Ku raba mutane alheri, a raba alheri, gwamna a raba alherai kawai. Yawwa, kawai a raba kawai, kada ka tsaya shawara da kowa, a raba kawai. Al'umma suna cikin bala'i, to ba ma cikin bala'i, sunna ne a raba fa, ba bala'in komai. Don zamanin Annabi Muhammadu babu corona, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma yan raba ko uquba ta ce ya ce sauran rabo ya rage gashe sai mai ya tunkiya mai wata nawa? Mai wata 6. Annabi ya ce yi laye da ita. To in manzon Allah ya raba ba zamanin corona ba, to kai shugaban ƙasa da ministan Abuja da sauran gwamnoni mu kuke jira? Ku yi ƙoƙari kada mota ta baku, kada jirgi ya baku, jirgin Annabi Muhammadu. Nasa Allah subhanahu wa ta'ala an yi wa fiqana lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.